ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau Laraba, wanda a watan Ramadan yana da kwanaki 28, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1444, wanda ya yi daidai da 19 ga watan huɗu na shekarar 2023. To, alhamdulillah, yau Allah ya ta'ala cikin hikimansa da baiwarsa ya kawo mu rana ta ƙarshe don gudanar da wannan tafsiri na Alƙur'ani a wannan masallaci mai albarka na Darul Hadith. Insha Allah, watakila yau za mu karanta aya ɗaya ne kawai, sai kuma a amsa tambayoyi waɗanda suka riga suka zo hannu, abin da ya zama na an gama da su gaba ɗaya. To, jiya mun tsaya aya ƙarshen aya ta 83, saboda haka malam zai karanta mana aya ta 84, wanda kuma a nan ne za mu tsaya insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
To, Ubangiji madaukakin sarki ya ci gaba da bayani wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da al'ummarsa dangane da bayani da yi na yin yaƙi da jihadi, da kuma nunawa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa waɗannan mutane da ake magana a kansu, Allah ta'ala ya san ɗabi'ansu da halayyansu da irin yadda suke gudanar da al'amuransu, saboda haka kai ya ɗagawa kansa hankali don waɗannan munafukai ya kira su zuwa wajen yaƙi ba su zo yaƙi ba, ko sun ƙi zuwa yaƙi, ko sun kawo wani uzuri, ko suna wasu maganganu daban-daban. Wannan ɗabi'ansu ne. Shi sa Allah ta'ala yake ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam don ya hakurkurtar da shi, ya kwantar masa da hankali dangane da waɗannan mutanen, ya ce faqatil fi sabilillah, kai ka je kai yaƙin ka dan ɗaukaka kalmar Allah, la tukallafu illa nafsak, ba ɗora maka nauyin cewa dolen dole sai wani ya bi ka ko dolen dole sai wani ya je wannan yaƙin ba. Wannan ba nauyin ka ba ne. Kai dai abin da aka ɗora maka shine ka isar musu da bayani, ka isar musu da saƙo da Allah ta'ala ya turo ka zuwa gare su. Wa harridil mu'minin, amma su mu'minai waɗanda suka yi imani, suka yadda da kai, suka yi imani da kai cewa duk abin da ka gaya musu sun yadda da shi, to wannan kwadaitar da su, kwadaitar da su abin da yake cikin wato jihadi, roman da yake cikin jihadi, ka gaya musu, ka gaya musu cewa ga irin tanadin da Allah madaukakin sarki yayi dangane da abin da ya shafi jihadi, wanda aka kashe shi a wajen jihadi ga irin wato ladan da zai samu, ga irin tarbar da za a yi masa a matsayinsa na shahidi, wanda kuma ma ba a kashe shi ba ya je ya dawo, shi kuma ga irin wato girman ladan da za a bashi. Allah ya ce ko waɗannan ba su je yaƙin nan ba fa, ko ba su je sun yi jihadi ba, asa Allahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru. Ubangiji ta'ala in ya ga dama, in yayi nufi, ai ba sai an yaki ba ne za a iya kafa wani abu, ba sai an yaki ba ne za a iya baka kariya ko a ba musulmi kariya ko addinin musulunci kariya. Wannan yaƙin da aka saka, an saka wa su musulmi ne don su sami wannan daraja ta shahada, su sami daraja ta lada da Allah ta'ala zai ba su.
Amma baya nufin cewa abin da Allah yake so ya zartar ko hukuncin da Allah yake so ya tabbatar dole sai an yaki za a tabbatar da shi. Abubuwa nawa Ubangiji ta'ala ya tabbatar da su ba a je yaki ba? Gashi nan Allah ta'ala ya ba su fai ma afa Allahu ala rasulihi. Ya gani Allah ya ce fama aujabtum alaihi min khailin wala rikab, ai ba kuma gurza ko kun hau bayan doki ko kun zaburi doki ba. Allah ta'ala ya zo ya kawo muku wannan. Saboda haka Allah ta'ala yake hakurkurtar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ka je ka isar da sako, kai haƙuri, waɗannan munafukai da kafirai da suke ta waɗannan maganganun su ba za su je yaƙi ba, su kaza su kaza, suna ba da uzurai. Wannan ba dole ba ne sai da yaƙin su Allah zai tabbatar da al'amuransa. In Allah yana so zai tabbatar da al'amuransa duk yadda ya so. Asallahu an yakufa basal ladina kafaru. Allah ya ga dama yana iya kare ka duk wani abu na cutarwa da kafirai za su iya su zo su yi maka, ko waɗancan ba su shiga cikin harkar yaƙi ba. Wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Ubangiji madaukakin sarki ce shi shine mafi tsananin wato ba da kariya ga duk wata cuta da za a iya yi wa wani bawansa, kuma shine mai tsananin mayar da wannan cutan ga wanda ya kulla wannan cuta din. Wa ashaddu tankila, kuma Allah ta'ala lalas ɗinsa, azabarsa, narkonsa, darmarsa da ya narka na yin azaba da ita ga waɗanda suka saba masa, munafukai da waɗanda suka bi gwadabansu, wannan ya fi kowane irin wato narko, ya fi kowane irin lalas da ake iya yi a wannan duniya ɗin na Ubangiji maɗaukakin sarki, ya fi kowanne zafi, ya fi kowanne tada hankali, ya fi kowanne azaba. Kamar yadda aka faɗa, Ubangiji ta'ala ya faɗi wannan dan ya hakurkurtar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kuma nuna masa cewa yaki ko sun yi ko ba su yi ba, wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Ubangiji ta'ala ko da yaki ko ba yaki, ko da wani ko ba wani, idan yayi nufin cika haskensa, in yayi nufin kafa al'amarinsa, to babu wani abin da zakarar da Allah ya rufa da shara, ana muzuru, ana shaho, ana kaza, ana kaza, sai kaga Ubangiji ta'ala sai ya kai shiga wannan cara din, saboda wani abu da wani zai yi. Wannan Allah ta'ala sau da yawa yanayi wa mutane alfarma ne, ya saka ka a cikin al'amarinsa, ka je kai yaki a tabbatar da kalmar Allah madaukakin sarki. Ba sai da yaƙin ka za a iya tabbatar da kalmar Allah ba, ko ba yaƙin ka za a iya, Allah zai iya tabbatar da kalmarsa. Amma ya saka ka a cikin yaƙin, ya saka ka a cikin isar da saƙonsa, wannan kai wa alfarma, kai wa alfarma. Saboda ko ba kai ko ba wannan abin da kake, Allah zai cika haskensa in dai yayi nufin cikawa ba tare da kowa ya saka hannu ba. Saboda haka ka saka hannu kai akai wa alfarma. To insha Allah za mu tsaya ƙarshen wannan aya din. Abinda muka faɗa daidai tun daga farkon farawa har zuwa wannan aya da muka karanta na daidai din, Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya, ya ba mu ikon yin aiki da dukkanin abubuwan da muka ji wanda za a yi aiki da su, waɗanda suke kuma na hali ne Allah ya ba mu ikon nisantar su. To, akwai tambayoyi da aka yi ta ba da su, lokaci baya bari a iya amsa su gaba ɗaya. To, amma da yake akwai wasu da yawa, muna ganin za mu yi amfani da lokacin wajen amsa tambayoyi. To, wacce ba ta da buƙatar dogon bayani kawai za a yi bayani a taƙaice don a samu a kai ga sauran. Kamar yanzu wannan da za mu fara da ita, cewa malam ina yin itikafi. To, amma a wancan zaɓe ɗin da aka yi na yi aikin zaɓe kuma ni supervisor ne. Da aka zo kuma wannan da za aka yi wannan supplementary ɗin da aka yi, an kira wani wannan aikin, na fita na je wajen aikin, to ya itikafi na yake? Ba ka da itikafi zuwa wannan fitan da kai ka tafi aikin zaɓe. Dama ya kamata tun daga lokacin ka yanke ka fita, ka fita itikafi kenan. Ba mai itikafi an ce kare je ma dubiya, kai tafi jana'iza, kai ka tafi aikin zaɓe, ba haramun kai ba aikin zaɓe ne, amma dai baka da itikafi kuma. Wannan ya ce, malam da Allah ina son a fassara mun sunan Aryan, ma'anarsa. To, wani lokacin sunaye da kake gani a wajen mutane ba dole ma yana da ma'ana ba. Amma dai shi Aryan asalin kalmar ma ba ta Larabci ba ce, kalmar Indiyanci ce. Kalmar ce ta Hind.
In sun ce kuma Aryan, suna nufin muharib, mayaki ko kuma kwamanda. So ba kalmar Larabci ba ce ba. Aƙalla shine sunan da ma'anansa babu wani mugun abu a ciki, ko da ba wani wanda ya gabata a cikin magabata mai wannan sunan, ana iya sawa mutum wannan sunan. Wannan ya ce, malam, ina son yin ziyara, amma wanda zan ziyarta na fahimci kuɗin da zan kashe in je tana buƙatar su. To yanzu dan kashe kuɗin je ziyartar ta da kuma in aika mata kuɗin, wanne ya fi? To ya danganta da yanayin wadda za ka ziyarta ɗin. Idan misali a baya akwai wasu ziyarce-ziyarcen da kai kuma ba a ɗau wani lokaci mai tsawo da bata ganka ba, kuma ya zama ‘yan uwantaka ce ta kurkusa, a ce yayarka ce ko ƙanwarka ce, to kaga wannan yana da ganin ka ɗin watakila zai fi mata ma wannan kuɗin da za ka bata. Ka je ka zauna da ita, ku tattauna al'amura, ta ji muryanka, ka ji muryanta, ta ganka, ka ganta. To wannan abin ba ƙaramin daɗi zai sa mata a cikin zuciyarta ba, kuma ba ƙaramin lada za ka samu ba, ita ma za ta sami wannan ladan. Saboda ka in irin wannan ne, to gwara ka tafi ka kashe kuɗin ka je ta ganka, ka ganta ɗin, ta ji wannan daɗin, akan a ce ka tura mata kuɗin ba ta sami wancan abin ba. Sai dai idan ya zama wata lalura ce wacce za ta yi da wannan kuɗi ɗin, a ce za ka je ka ganta kuma tana da wata buƙata, kai kuma iya abin da kake da shi kenan, imma ka tura mata shi baka je ba, imma kuma ka je ba za ka iya mata amfana mata komai ba kuma idan ka je. To a wannan irin sai ka fara tura mata da kuɗin don biyan waɗancan bukatun nata, ka ci gaba da neman kuma yadda za ka je ka ganta, domin aika mata da kuɗin bai sauke maka nauyin sadar da zumunci ba. Domin wannan in ka aika mata da kuɗi sunansa taimako, wannan kuma in ka je kuma sunansa silatul rahim. To wancan kuma bai sauke maka wannan ba. Amma yanzu za ka yi fiqhul aulawiyya ne, to menene abin da yafi yanzu, me abin da ake bukatan sai yanzu yanzu, shine batun kuɗin, sai ka tura mata wannan kuɗin, kuma ka ci gaba da neman yadda za ka je ka ganta. Wannan ya ce, malam, idan mutum yana itikafi yana iya riƙe abu guda ɗaya kawai ya tai kamar la ilaha illallah ko ya ta istighfari ko yana iya yi. Shi sa aka ci da mai itikafi shine al'ukuf ala al'ibada, duk abin da sunansa ibada ne zaka iya yin sa. Kuma ba a ware cewa wannan zuwa wannan ba, wannan zuwa wannan, sai dai kawai a ce abin da yafi kai ta yin kaza ko kai kaza ko kai kaza. So in halacci kake tambaya, ya halatta. Ya halatta ce tunda ka shigo itikafi kai abin da zaka ringa yi shine istighfari kawai. Inda zaka yi lazumci kai ta istighfari, kai in an sallah duk abin da ake kai ne ka zauna kai ta istighfari. To wannan istighfarin duk abin da kake nema, na farko dai zai wanke maka zunubanka, zai kusantar da kai zuwa ga Allah madaukakin sarki, sannan kuma zai samar maka biyan buƙata. Domin ka gani yanda a wani malami bayani da aka zo aka tambaye shi, wani ya ce yana son ƴaƴa, ya ce ka je ka yi istighfari. Wasu suka zo suka ce suna fama da fari, ya ce ku je ku yi istighfari. Wani ya ce yana son dukiya, ya ce ka je ka yi istighfari. Komai aka zo sai ce ku je ku yi istighfari. Sai ɗalibai suka tambaya, a'a ya malam, wannan ya zo ya ce bukatansa kaza, ka ce je istighfari. Wannan ma ya zo ya ce bukatansa kaza, ka ce je istighfari. Bukatu sun bambanta kuma amsa ɗaya. Ya ce haka Allah ya ce, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum har zuwa ƙarshe, wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Duk gaba ɗaya mai suka yi? Istighfari. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, wani lokaci a tafiye-tafiyensa da ya neman ilimi, ya je wani gari, ya shiga garin da daddare, ya je masallaci yana so ya ɗan kwana a masallacin. Mai gadi masallacin bai san shi ba, saboda haka sai ya hana shi. Har ta kai dai ya kore shi cikin masallaci, ce ya fita. Ya fito bakin masallaci ya ɗan zauna. Akwai wani mutum mai yin gurasa a kusa da gurin, ya gan shi ya tausaya masa saboda ana sanyi, sai ce to ko za ka zo nan shagon da nake gasa gurasa sai ka kwanta zuwa safiya ka tafi inda za ka tafi. Sai ce to na gode. Imam Ahmad ya je Shagon mutumin nan ya zauna. Mutumin shi kuma ya ci gaba da harkar kwaɓa kullinsa don yin gurasa. Amma Imam Ahmad ya lura da cewa duk abin da mutumin nan yake yi, bakinsa yana motsi, kuma kasa kunne sai ji istighfar yake, astaghfirullah, astaghfirullah. Shine sai Imam Ahmad ya ce masa, bawan Allah, akwai wani abu da ka gani ne na istighfari? Naga tun da na zo bakinka yana motsi, kuma na kasa kunne na kuma lura istighfari kake. Sai ya ce eh. Ya ce ai na ga abun mamaki dangane da istighfari. Ya ce me ka gani? Ya ce istighfarin nan da nake, dukkanin bukatuna Allah ya biya mu, in banda guda ɗaya. Ce bukatuna duk da nake da su Allah ya biya mu, ƙwaya ɗaya ce ko Allah bai biya mun ba, ita kaɗai ce. Ce wacce ce wannan Allah bai biya maka ba? Ya ce ina da buri da ƙauna da son na ga Imam Ahmad. To ita ce wannan buƙatar ce har yanzu Allah bai biya mun ba, ina ta addu'a. Yace to kai me ya haɗa ka da Imam Ahmad bin Hanbal? Yace akwai wani wanda ya je zauna da shi karatu, ya ga halayensa da zurfin iliminsa da haƙurinsa da kaza da kaza, halayensa sun burge ni, na ji ina ƙaunarsa, nake ta roƙon Allah ya haɗa ni da shi. Sai je masa to ni ne Imam Ahmad. To kaga in kana yin istighfari duk gaba ɗaya bukatunka sai ya gani Allah ya biya maka. Ko ka ɗauki hailala, la ilaha illallah kana ta yi, ko salatu annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma duk sai ka gani an biya maka bukatunka. Wannan ta ce ina son a min ƙarin bayani dangane da, ko wanda ya ce ina son a min ƙarin bayani dangane da maimaita jam'i a masallaci bayan liman ya idar. Bayan liman ya idar da sallah, mutane su zo su yi jam'i su a masallaci, shi ne yake tambaya. Wannan malamai sun yi bayani, suka ce na ɗaya, in ma dai ya zama masallacin tadara ne, mana masallaci ne wanda yake a tasha, tashan jirgin ƙasa ko tashan jirgin sama, ko a ce wasu gurare da mutane suke taruwa wanda suna zuwa suna wucewa, wasu suna dawowa, wasu suna shiga. Ba misali gari ba ne, unguwa da masallaci da za a yi kiran sallah a jira mutane su zo a yi sallah. Sai suka ce in wannan irin masallaci ne babu laifi a yi ta yin jam'i, musamman ma idan ya zama ma baya da limami rati. Suka ce amma idan ya zama masallaci guda ɗaya a yi limami guda biyu, musamman ana iya samun irin waɗannan masallatan a ce waɗannan ‘yan kaza ne, waɗannan ‘yan kaza ne, ‘yan kaza su zo su yi sallar su lokaci kaza, ‘yan kaza su zo su yi sallar su lokaci kaza. Suka ce wannan, malamai suka ce wannan bid'a ne kuma bai halatta ba. Idan kuma ya zama wato ainihin masallaci ne wato na unguwa ɗin, ko masallaci ne wanda ake yin sallah, sai ya zama an yi sallar wani uzuri ya sa wasu ba su samu sallar ba. To a wannan malamai suna da ra'ayoyi guda biyu. Wasu suna ganin cewa sai dai su je su yi sallar su a waje ba a cikin masallaci ɗin ba. Wannan ra'ayin Maliki yake, saboda an riga an yi sallah, an yi sallar jami'i, ba a yi sallar jami'i biyu a masallaci. Dalilin su suka ce wato narkon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akai dangane da sallar jami'i, inda akwai wannan daman da babu wannan buƙatar wannan narko. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi niyyar in an tada sallah, in an yi iqama, sai in ce wani ya jagoranci sallah, ni kuma sai in fita mu tafi da mutane mu ɗebo itatuwa mu ƙone gidajen waɗanda suka zauna ba su zo sallar jami'i. Suka ce ka gani da a ce suna da damar su zo su yi wani jami'i, to ai Annabi sallallahu alaihi suna da lokaci, zan suka zo za a ƙone musu gida. Suka ce a muna jira za mu zo mu ta mu sallar jami'i ko. Suka ce da suna da wannan dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai faɗi wancan narkon dangane da su ba. Wasu malaman suka ce a za su iya yi, saboda wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci, wani ya shigo masallaci, an riga an yi sallah, sai ya fara sallarsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yatasaddaqa ala hadha, waye zai bawa wannan mutumin sadaka, mana ya tashi ya hada su jam'i tare da shi. Sai wani ya tashi suka yi jam'i tare da shi. Saboda haka suka ce wannan an yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jam'in ma shi ya ja jam'in farko, sannan kuma aka zo ya umarni kuma a yi jam'i na biyu. Saboda haka za a iya yin wani jam'in a masallaci ko da an yi jam'in sallah ta farko.
Wannan wasu na da wannan ra'ayi, duk da cewa Sheikhul Albani shi bai tafi akan wannan ra'ayin ba, yana tafi akan ra'ayin Malikiya. Sai aka ce masa, to ga hadisi kuma kai da kanka ka inganta wannan hadisin cewa wannan abin ya faru lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce akwai bambanci maganar guda biyu da abin da hadisi yake faɗa. Shi hadisi yana cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce man yatasaddaq ala hadha, wa zai ba wannan sadaka? Sai wanda yayi sallar jam'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ba wannan sadaka. Yace akwai bambanci mutane su zo ba su ba wanda ya sallar jam'i a cikin su, su zo su yi jam'i. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi man yatasaddaq ala, wa zai ba wannan sadaka? Kenan yana da abin da zai ba da sadaka din. Wanda bai sallar jam'i ba, ba mai da abin da zai ba da sadaka. Saboda haka shi yana ganin wannan mas'ala din akwai bambanci. Wancan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tashi ka je ka yayi sallar jam'i tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma ake yi da wanda yake ja da wanda ake ja duk sun yi sallar jam'i ko ba su yi ba? Duk ba su yi ba. Saboda haka ya ce qiyas ma'al fariq, qiyasi ne tare da cewa akwai bambanci tsakanin mas'ala biyu. Wallahu alam, tunda dai akwai malaman da suka ce za a iya yi, saboda haka za a iya yi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar mutum su biyu tafi sallarsa shi kadai, sallar mutum su uku tafi sallarsa su biyu, sallar mutane da yawa, mana masallacin da mutane suka fi yawa wurin yin sallah a jam'i, sallah a cikinsa ya fi masallacin da mutane ba su kai wannan masallacin yawa ba. Wannan daga wani masallaci mutanen da suke sallah a masallacin suna da yawa, sallah a cikinsa ya fi wanda mutane ba su kai wannan yawan wannan masallaci din ba. Wannan ya ce, malam, idan mutum ya yi ta addu'a wannan lokaci akan wasu abubuwa na duniya da yake nema, shin wannan yana da laifi? A baya da laifi. Baya da laifi don ka zo itikafi ko kuma ko da yaushe da daddare kana ta addu'a Allah ya baka wani abu da kake buƙata, kuma wannan abin ya zama na duniya ne. Ubangiji ta'ala da ya ce ud'uni astajib lakum, bai ware cewa ku roƙe ni abubuwan lahira ba kawai, ko abubuwan kaza ko abubuwan kaza, saboda ka cewa kawai ku roƙe ni. Tsawon mutum yayi ta roƙon Allah madaukakin sarki dangane da wata buƙatarsa ta duniya, wannan bai laifi ba, sai dai wato bai yi wa kansa dabara ba, bai yi wa kansa dabara ba. Domin duk abubuwan da zaka zo a ce lokaci irin wannan ka zo itikafi ko lokacin ashrul awakhir ko dararen ashrul awakhir ko dararen Ramadan ko wani lokuta da kai wasu abubuwa na ibadu da kake so ka kama kafa da su ka yi roƙon ka roƙi Allah, ya zama abubuwan duniya kawai kake roƙon Allah a irin wannan yanayi din, wannan gaskiya ba kai dabara ba. Kuma za a lissafa kama a cikin wanda ba su ci riba ba, faɗuwa suka yi. Saboda wannan abin da za ka roƙa na wajen na duniya ɗin, ka gani abubuwa ne masu ƙarewa, abubuwa ne ma da yawa baka sani ba cewa su zama maka alkhairi ko ba su zama maka alkhairi ba. Kuma da alama wanda zai irin wannan da wuya an zai ringa sa wannan sharadin cewa an ka san alkhairi ne ya Ubangiji, kai tsaye zai ringa roƙa ko. Saboda haka a mutum abin da ya kamata in ka zo wajen Allah, wajen wanda fa duk duniya suke roƙarsa ne fa, duk duniyan nan duk wanda zai roƙo a duniya wa yake cewa ya masa? Allah. To ka zo wajen wannan, ka kaɗaita da wannan, ka yi wa kanka shimfiɗa, za ka yi wa wannan magana, za ka roƙe shi, kuma ka ce masa Allah kaza kaza abubuwan duniya, ai baka kyauta wa kanka ba. A yanzu akwai waɗanda za a gani da a ce wani zai ce ai ran nan katsam sai gani ga shugaban ƙasa na wata ƙasa misali, sai gani ga shugaban ƙasa wani wanda mun san juna tun da ya hau shugaban ƙasa ba mu sake haɗuwa da shi ba kaza da kaza. Yace wani ashe kana nan? Eh, kaza kaza, yayi murna da gani na. Yace to faɗi duk abin da kake so, duk abin da kake so ka faɗa. Sai ce to ka daman ka san misali, ka san ina son lifan. Sai na je ranka ya daɗe, ni lifan nake so a sai mun. Shi lifan to ka gani yanzu sai zo yana baka labari, ya zaka kalle shi? Ka gamu da shugaban ƙasar ka ce masa me? Sai Lifan ko kamfanin lifan? Shaha lifan na hawa dai. To wallahi misalin ya wuce wannan. Wallahi misalin ya wuce wannan. A ce ka zo kana itikafi, ka zo daren Lailatul Qadri, dararen goman ƙarshe, a ce ka takaita kanka kawai wasu abubuwa na duniya kake faɗa ko kake roƙon Allah madaukakin sarki. Ba laifi ba ne. Rabbana, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Bakan damiyar addu'a kenan. Shi sa ɗaya daga cikin manyan manyan addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawan yi kenan. Saboda ta haɗe maka komai da komai a cikin wannan addu'a. Muna son duniya domin ita kanta lahiran sai da duniya zaka same ta. To amma kar ka takaita abubuwan ka iya duniya kawai. Kuma kar ka yi tunanin cewa duk wannan abin da ake ta faɗa, addu'a, addu'a, itikafi, dararen goman ƙarshe, kaza da kaza da kaza, duk abin da ake maka magana shine wai ka roƙi Allah abubuwan duniya. Abin an ce wani ya je tahajjudi ko a masallaci, ya ga wani mai kuɗi, wani mai kuɗi ne, kowa ya san shi da za a faɗi sunansa, ya gan shi ya zo tahajjudi. Shi ne ya kalle shi, amma kai dai godiya ka zo ko? Saboda duk tunanin mutane, duk wanda ya zo tahajjudi, duk wanda ka gan shi a wajen tahajjudi, a me ya zo yi? Bukatu ya zo yi ta gaya wa Allah ko Allah kaza, Allah kaza. Saboda haka da ya ga wannan ya ga to shi wannan me yake ne? Ya godiya ya zo yi. To ba haka ba ne ba. Ai wanda yake da kuɗi, wanda yake da wannan, shi yafi ma kamata a gan shi a sahun gaba ma, yayi wa Allah godiya din abin da ya masa na duniya. Sannan kuma shi ya san daɗin duniya, saboda haka shi yafi buƙatar ya samu daɗi a lahira. Saboda haka wanda Allah ya bashi duniya, ai shi yafi kowa buƙatar lahira. In ka ga akwai wasu musamman waɗanda suka je ƙasashen Larabawa, su ga yadda Larabawa suke ta ƙoƙari wurin kyaututtuka da ciyarwa da me da me. Wani yana ta mamaki ce, me isa waɗannan mutanen suka fi mu ƙwazo wajen ciyarwa da duk abin da aka ce na alkhairi na samun aljanna, suna rigengeniya? Wani malami ya ce saboda su sun san daɗi, sai yadda suke cin kaji da suke shan madara, suke shan nono, suke laban da menene da me. To sun san wannan abin na daɗi, sun san me daɗi. To suna buƙatar daɗin nan ya wanzu musu a rayuwarsu ta duniya, kuma su je lahira ma su sami wannan daɗi. Kaga mai kuɗi, mai ji ni'ima a duniya, shi ya fi kamata ya dage tsayin daka, ya tsaya ya nemi lahira, domin shi da abin da kai wasu abubuwan da ake faɗa wa inaban wa qadban, da yanzu ne naka san inibi. A kaga wasu abubuwan da ake faɗa ba sai dai kawai ka ji su ko ka gan su dai a hoto ko, amma wannan ya ci na nan, ya ci na kore, ya ci jan inibi, ya duk ya san ɗanɗanon su, ya san daɗin su, ya ci gasasshen nama, ya ci soyayye, ya ci dafaffe, ya ci duk nau'o'in nama, ya ci su, ya san daɗin su. To shi ya fi kamata ma ya dage wurin addu'a na cewa Ubangiji ta'ala kuma yanda ya masa a duniya, ya masa kyakkyawa kuma a lahira. To wannan ma bayan ya yi addu'a ga malam cewa Allah ya ji kan malam ya masa rahama, amin. Sai ce tambayansa shine ita ce, wato wai wani lokacin bokaye in sun faɗi cewa wani abu zai faru, sai kuma mu ga ya faru. Malam, ya abin yake? To ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cewa bokaye ɗin nan yastariquna sama, suna satar ƴar kalma, kalmataini guda biyu. In suka zo sai su cakuɗa ta bi mi'ati kizba, da ƙarya guda 100 sai su faɗa. To duk boka idan ya faɗi abu, kai hankalinka yana tafiya ne akan wanda ya faru, amma ka tuna da cewa 10 i faɗa, tara ba su faru ba. Da ɗaya ya faru a cikin 10 nan, sai hankalinka ya tafi ga eh, dama ya ce abu kaza zai faru, gashi. To ya ce kaza ma zai faru, bai faru ba. Ya ce kaza ma zai faru, bai faru ba. Ya ce kaza ma zai faru, bai faru. Na ɗaya kenan. Na biyu, duk bokaye inda ya ce wannan boka ne, da aljanu suke aiki. Aljanu kuma suna da iko da Allah ya ba su fiye da ɗan adam. Suna iya zuwa su san abu kaza, suna iya ruga a guje waje kaza su san me yake faruwa a waje kaza, suna iya zuwa wani gida su ji me yake faruwa a cikin gidan, su je waje kaza su ga me ake yi a gurin, su dawo su ba wa bokaye labari. Shi sa Wani bokan za ka gani ana zuwa wajen sai ce ba sai ka faɗi ma me ke tafe da kai. To sai ce kaza kaza ne, sai ka ga mutum ya zazzare ido, ya ma san ma abin da yake tafe da ni. Bai sani ba. Aljanu suka zo suka ba shi labari. Wataƙila sun san ka kuma ba su san ka ba, su ma aljanu suna networking. In wannan ne ya zo, sun san aljanun da suke area su, sai su ce, sai su tambaye su ce wane me yake ciki ne? Ai takara zai tsaya. A to shikenan. Kana zuwa ba kai kake so ka tsaya takara ba, ka ce ka ji ba bare masa bayani ba, ya fare maka bayanin ma me ka zo yi. To wannan me yasa zai maka haka? Sai kashe maka gwiwa. Ta ai baka ma faɗi me ka zo yi ba, kuma gashi ne maka bayanin cewa ai ga abin da ya kawo ka. Saboda haka in zai faɗa maka duk sauran abubuwa sai ka yadda, kuma duk sauran abubuwan da zai gaya maka ƙarya ne. In ma ya gaya maka wani abu ka ga to ai irin dai wannan abin ne na cewa aljanu din sun gaya masa wani abu, shikenan. Wannan abin suke yi su tafi da hankalin mutum. Shi sa in irin wannan bokan, in ana ce ga wani boka yana ma faɗan wani abu ko zuwa yi, in ka kama karanta ayatul kursi, wallahi ba zai karanta, ba zai ayatul kursi ba zai iya gaya maka me yake faruwa ba, saboda aljanun ba su zauna a wurin ba. Zai ce maka to yanzu akwai wani aiki da yake yi, ka je ka dawo, saboda aljanu ba su zo wurin. Amma in ba haka ba, aljanu za su zo su ba shi labari, wannan wane ne mai kaza mai kaza mai kaza yayi kaza yayi kaza, sai ta gaya maka. Wani mutum wai an sace masa kaya, shikenan sai je wajen wani boka ya ce an masa satan kaya, yana son ya san waye masa satan kayan nan. Sai bokan ya ce masa ka je wuri kaza gobe da sassafe ka shiga ka tsaya a tasha, wanda ya fara shigowa tashar nan shine barawan da ya sace maka kaya. To shikenan mutumin nan ko ya je da sassafe ya shiga gurin da aka gaya masa, ya zauna yana jira. Wani mutum kawai ya shigo sai ya zo ya cakume shi, ina kayana? Wani kaya? Kayan da ka sace. Ni ban taba ganin ka ba, ni yanzu na shigo. Rigima rigima rigima, ya ce wallahi kai ka sace kayan nan. Tunda ya zaka ce mini? Ce malam ya ce kai ka sace. Wani malam ne? A malam dai na tambaye ya ce kai ka sace, ka zo daga ka fito da kaya. Har mutane suka zo suka taru, aka taru ana ta rigima, ya za a yi? Aka kasa shawo kan mutumin nan, ya ƙi yadda cewa wannan mutumin ba shi ya sace masa kaya ba. Da an yi magana kuma ya ce malam fa ya ce shi ya sata. Ce kai wannan wani malam ne haka? To mutane suka rasa yadda za su yi, aka ɗauke su aka kai su wajen alkali, aka kai su kotu. Aka karanta alkali cewa ga matsalansu kaza kaza kaza. Alkali ya kalli mutum ya ce kai wani irin mutum ne? Ya za ka kawai ka zo kana ganin mutum ka ce shi ya sace maka? Duk shaida da hujja da aka tambaye ka shine kawai ka ce wai malam ya ce? Malam ne ya ce shi ya abin nan? Ya ce eh, a ranka ya daɗe, tunda dai malam ya ce shi ya sata, shi ya saci kayan. To alkali ya fusata ya ce a je a zo masa da wannan malamin. Aka je aka kamo malamin na aka zo masa da shi. A ce yanzu kai ka haɗa wannan rigimar, ka ce wannan mutumin shi ya sace wa wannan mutumin kaya? Ya ce ranka da ya shi ya sace shi, ni na gaya masa ka, kuma shi ya sace. Ita ya za ka faɗa ka kana gurin ne dai? Sai ce a'a. To ya za ka ce shi? Sai ce shi dai shi ya saci kayan nan, ya fito masa da kayansa. To sai alkali ya fusata sai ya ce masa to yanzu ni mene a gidana kafin na fito? In ka san abin da aka yi a wani guri kake faɗa, ni mene a gidana kafin na fito? Sai malamin nan ya ce to a matanka guda uku ne. Ya ce eh. Ya ce da za ka fito ka ba wa kowace 1,000. Ya ce haka ne. Ya ce bayan ka fito kuma ka sake zagayawa ka ƙara wa amarya 1,000. Sai alƙali ya ce masa, ya ce da wannan mutum, ya ce kai ɓarawon banza, je ka bashi kayansa. Sai yanke hukunci. To ka gani irin wannan doya aka yi sani, duk shaidanu ne, shaidanu ne suka zo suka bashi labari, tunda ya san ma za a zo, shaidanun za su zo su san me alƙali ya yi, sai su gaya masa cewa to ai alƙali ga abin da ya ga abin da ya yi. Kuma alƙali zai so a ja wannan maganar ne? Ba zai so a ja wannan maganar ba. Saboda haka wannan abin da suke faɗa da yawanci abubuwa ne da shaidanu suke gaya musu. To wannan ta ce me hukuncin Kai yarinya mace makaranta wani gari ko wata ƙasa ba tare da muharraminta ba. To haka ne, akwai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantattu da suka zo kan cewa kada matar da ta yi imani, matar da ta yi imani da Allah da ranar lahira, ta yi tafiya yawmun wa laila, dare da rana, awa 24, ba tare da muharraminta ba. Wani hadisin kuma ya zo ya ce kar ta yi tafiya kwanaki 3 da dararensu. Hadisin Abu Huraira ya zo mutlaq cewa kar ta yi tafiya sai face da muharrami. Wani hadisin kuma ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokaci zai zo mace za ta yi tafiya daga Hadramaut zuwa Makka, ba abin da take jin tsoro in ba Allah ba, ko kura kar ta kama mata ko ta cinye mata dabbobinta. Akan waɗannan hadisan guda huɗu sai zama na ra'ayoyin malamai dangane da tafiyan wato ainihin mace ko aikin hajji ko neman magani ko karatu, wani karatu na lalurar da take buƙata ta je ta yi shi a wata ƙasa wanda babu shi a ƙasansu. To sai malamai suka ƙari junansu ilimi. Na farko suka ce in dai ba muharrami bai halatta ba, saboda Annabi sallallahu alaihi ya hana. Mace ya ce kar ta yi tafiya da ta kai dare da rana in ba tare da muharrami. So in dai ba muharrami haramun ne. Wannan da yawa daga cikin malamai sun tafi akan haka, kuma ba su kalli ma ko menene zai kai ta ba. Suka ce akwai wacce take za ta tafi aikin hajji, mijinta kuma an rubuta shi zai tafi jihadi. Sai Annabi sai tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga matata can za ta kama hanya za ta tafi aikin hajji, ni kuma ka rubuta ni zan tafi jihadi. Sai ce a soke sunansa a zuwa jihadi, ya tafi ya je ya raka matarsa. To akwai waɗanda suna ganin kuma in tafiyar bata wuce tsawon tafiyan bata wuce awa 24 ba, babu laifi, domin hadisi ya zo ya kayyade cewa yawm wa laila. Wani hadisin ma ya zo ya kayyade da cewa kwana 3, saboda haka suna ganin bata kai kwana 3 ba ko bata kai awa 24 ba, ba kuma tare da duba da wani irin abu za ta yi amfani da shi wajen tafiyar ba, ko jirgi ne ko mota ce ko menene za ta yi amfani da shi. In dai a tafiyan ba za ta haura awa 24 ba ko awa 72, suka ce babu laifi, za ta iya yi, saboda sun kalli ƙayyadewar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Wasu kuma suka ce abin da za a yi la'akari da shi kawai shine aminci. Tafiyan da za ta yi ɗin nan hanyar akwai amintaka, waɗanda za ta tafi da su rifka mamuna ne, an yadda da su, abokan tafiya ne amintattu, hukuma ce ta tsara tafiyan, za ta tafi aikin hajji, hukumar alhaji ta tsara tafiyan, ko wasu kamfanonin aikin hajji su suka tsara tafiyan, ko za ta tafi makaranta akwai hukumar scholarship da za ta ɗauke su ta kula da su ta kai su, ko ma'aikatan ilimi, ko wannan ya zama su ne ulul amr. Suka ce in dai an aminta da waɗannan mutanen ya halatta. Su kuma dalilin su shine wannan hadisi na ƙarshe da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokaci yana iya zuwa wanda zai zama mutane mace ta yi tafiya akan haudaj ɗinta, ta tafi daga Hadramaut ta je har Makka ta yi ɗawafi, ba ta jin tsoron kowa in ba Allah ba, ko kuma awai ga abin nan kura da za ta iya ta kama mata dabbobinta. Saboda haka suka ce a nan abin da ake magana a baya, duk maganar da aka yi an yi magana ne saboda maganar aminci, yanda yanayin lokacin yake. Sun ce idan Annabi sallallahu ya ba da labarin cewa lokaci zai zo da za a samu aminci, mace za ta iya doguwar tafiya ba tare da tana jin tsoron wani abu zai iya afka mata ba. Saboda haka Imam al-Qaradawi ya ce in dai akwai aminci, mace ce za ta fita daga gidanta a mota, a ɗauke ta a kai ta airport, a ɗauke ta a jirgi inda za ta je ta sauka a kwanda su ɗauke ta su kai ta inda za ta je, inda za ta dawo ta ce babu laifi in dai akwai wannan aminci za ta iya wato ainihin ta yi. To saboda haka sai zama akwai za a iya ɗauko ra'ayi tsaka-tsaki a tsakanin wannan, a ce na farko a yi la'akari da meye macen zai sa ta ta yi tafiya, kamar yadda aka faɗa ce wani abu ne wanda yake na wajibi na farilla a kanta, kuma ita ba za ta iya tafiyan nan, ba za ta iya ta yi ta da wanda yake wato ainihin sai ta ɗauki muharrami ba. Kuma buƙatar tafiyan nan a ce kamar abin da ya shafi lafiyarta ne, za ta je neman lafiya, ko wani karatu ne da al'umma suke buƙatar sa Wanda ya zama fardu kifaya ne da take bukatan a samar da mutane da za su zo su sauke su, za su yi wa, za su zama sun wakilci mutane al'umma a wannan ilimi din. To sai zama abin suka ce sai a samar da wanda zai raka ta, in ya raka ta shi ya dawo, tunda inda zai je idan katan zai zama kamar wuri ne wanda yake an tabbata, in wurin ya zama ya tabbatu cewa wuri ne wanda yake an amince masa inda za ta zauna, suka ce za a yi yin haka. To da akan anan maganar zuwa karatu za ta shigo, maganar zuwa neman asibiti za ta shigo, maganar ma aikin hajji za ta shigo. Shi sa malamai suke cewa idan akwai rifka ma'amuna, akwai hukuma ta alhazai ko kamfani wanda zai shirya tafiyan, to shikenan babu laifi mace za ta iya yin wannan tafiyan, wallahu a'lam. Wannan da yawa mai ɗan kaɗan, rufe ta mai ɗan kaɗan daga watan. To, wannan ya ce wai me hukuncin wanda yake itikafi kuma ya istimna kuma yana azumi? To, da kai kake mun tambayar da bakinka, sai na tambaye ka tukunna me ma'anar istimna a wajenka? Me kake nufi da istimna? Abinda a shari'a ne, abinda ake nufi da istimna shine mutum yayi ta yin wani abubuwa da jikinsa ko gabansa har mani ya fita, shine istimna. To ka gani in wannan ne ai ba maganar zancen tambayarsa kana itikafi ko kana ma azumi. Mas'alan istimna'i, mutum yayi istimna'i yana azumi, magana ake na cewa me kafararsa, ba wai maganan hukuncin sa ake, me kafararsa wannan ake magana. To ballantana kuma a ce kuma mutum yana itikafi ko wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid fabashiruhunna, shine mutum ya sumbanci matarsa ko ya rungume ta, ba matarsa ba yadda ba yana itikafi, ina kuma yace istimna'i kuma, kaga wannan ai ba a wannan magana. Kuma yin istimna'i kamar yadda malamai suke ta magana akai, cewa baya ga cewa maganan da yawa an tafi akan, malamai sun tafi akan haramcinsa saboda dalilai da yawa, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina. Cewa Allah ya faɗi hanyoyi ƙwaya biyu kawai da za a iya biyan buƙata, shine mazaje matayensu ko abin da damansu ta mallaka ku yangi, ce babu wani abu kuma ƙari a kai. Saboda haka duk wata hanya kuma za ta zama ba hanyar da ta halatta ba ne. Saboda haka kaga wannan ba maganan hukuncin kake yi ba, maganan yin sama ko a ina ne, ko ba lokacin itikafi ba ko ba lokacin azumi ba, ana maganan haramcinsa, ballantana kuma lokacin azumi, bugu da ƙari kuma ce mutum yana itikafi. To za mu dakatar da tambayoyi din haka, waɗanda ba su ji nasu ba sai su yi haƙuri saboda lokaci ya riga ya kai. Fatan mu Allah ta'ala ya sa abin da muka faɗa daidai ya ba mu ladan, abin da muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah ta'ala ya gafara da jin kai da haskaka kabari da yalwata kabari ga uba mu'assis na wannan cibiya ta Darul Hadis, Sheikh Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim. Duk wani alkhairi da ake gani a wannan guri da duk wani alkhairi da wani zai zo isamu ko iji ko i koya ko ya amfana da shi, sanadiyar wannan bawan Allah ne. Jajircewarsa da kuma ikhlasinsa akan wannan aikin shine ya janyo Allah ta'ala ya rubuta wa wannan aikin tabbatuwa da kuma ci gaba kamar yadda muke ganin sa a yanzu. So Allah ta'ala ya saka masa da mafificin alkhairi, Allah ya saka masa da jannatul firdaus. Mun sani cewa akwai bayin Allah waɗanda da taimakon su ne waɗanda suka dafa wajen ci gaba da ko kuma tabbatar wannan al'amura da muke gani na wannan cibiya, waɗanda wasunsu suna nan, waɗansunsu kuma sun rasu, kamar Sheikh Malam Abubakar Jibril, Allah ya ƙara masa lafiya, yana nan.
Wanda kowa ya san irin gudunmawa da jajircewansa wurin tabbatar wannan al'amura, kamar CJ Ciroman Kano, marigayi Justice Sunusi Ciroma, kamar tsohon CJ na Jigawa, jihar Jigawa, Justice Abubakar, kamar Dattijo Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, wanda lokacin da aka zo aka yi rubuta, aka yi lissafin abin da zai gina gurin nan, makaranta da masallaci, a wancan lokacin aka gano cewa naira miliyan 25 ne zai wannan aiki. Da aka je bayan an yi launching, mutane sun ɗan tara kuɗi, aka je aka gaya masa cewa ga abin da aka lissafa, sai ce to zai bayar da naira miliyan 25 ɗin gaba ɗaya a je a yi wannan aiki. Haka kuma ya dinga bawa wanda yake kula da aikin, Alhaji Kabiru Kulu, ya dinga bashi naira miliyan 5, 5, 5, 5, 5, 5, naira miliyan 25. To kun san yadda yanayin aiki yake, ana yi, an yi lissafi ne, siminti yana naira 600, kafin a gaba aiki ya koma 1000 haka. Saboda haka naira miliyan 25 suka ƙare, kuma aiki bai ƙare ba. To kuma sai aka ji nauyin ma dai a je a gaya masa cewa ga abin nan, sai aka ci gaba da wato ainihin neman mutane. Shine Allah Ta'ala ya kawo mutanen da suka ci gaba da sanya dukiyoyinsu har kuka ga abin da kuke gani yanzu. Da kuma wato marigayi mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Ado Bayero, wanda shi da kansa ya yi wa wasu daga cikin mutane magana kan cewa ga cibiyarmu da muke so mu kafa da Darul Hadis don yaɗa ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku taimaka. Mutane da yawa suka ji maganarsa, suka zo suka saka hannun jarinsu a wannan cibiya ta Darul Hadis. Da marigayi Galadiman Kano, Alhaji Tijjani Hashim, Allah ya masa rahama, shi ma kusan sau biyu ko sau uku ina tare da malam, ya ɗauki waya ya buga masa, ya ce, "To, ranka ya daɗe, aiki ya tsaya, sai muka ga bari mu yi wa masu yi wa addinin Allah gata magana." Kafin ka ce mai wannan, sai gani ya ce, "To, ga miliyan 1 na, a ci gaba da aiki, ga kaza nan, ga kaza nan." To Allah ya gafarta musu. Daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa wanda ba za a manta da ita ba, kuma tana nan ana ganin ta a cikin wannan cibiya, shine mai girma Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wanda wannan shine a lokacin da yake gwamna shi ya ba da wannan filin da aka gina makaranta gaba ɗaya. Don fili ne da kun sani, duk lokacin da gwamnati ta yanka guri, tana cire filin makaranta da asibiti, sai ta ko da ta gina ko kuma ta ba wasu su gina. To bayan an yanka wannan gurin, wannan gurin yana nan, kuma an sami tinja-tinja a gurin da aka fara bawa Darul Hadis da ta kai har aka soke wannan gurin. Shi wannan gwamna Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ya ba da wannan guri. Duk wannan guri da muke gani shi ya bayar, gashi na ana gani da gini a ciki, kuma ana yin wato ana gudanar da karatuttuka. Shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Daga cikin waɗanda suka ba da wannan gudunmawa, suka tallafa har aiki ya kai yadda ya kai yanzu, akwai mai girma Sardaunan Kano, Malam Ibrahim Shekarau, wanda wancan maganar da nake faɗa na cewa Alhaji Aminu Ɗantata ya gama ba da miliyan 25 ɗinsa, aiki kuma bai kai gaci ba. Akwai wanda yake shine maji daɗin Sardaunan Kano a yanzu, Alhaji Awwalu Mu'azu Kwalwa, wanda ɗalibi ne na Darul Hadith. Shi ya je ɗauko gwamna a lokacin nan yana gwamna, Sardaunan Kano, ya zo ya kawo shi wajen nan, ya zagaya ya gani, ya ga irin yadda aikin yake da kuma abubuwan da suka rage. A wannan satin, a lokacin ya alkawari ce zai ba da taimako. A wannan satin, wato bayan kamar kwana 5 ko 6 da zuwansa, bai karasa sati ba dai, ya kira cewa da Allah yana son ganin malam. Ko bayan magariba da ni da malam muka je gidan gwamnati. Malam Ibrahim Shekarau ya fito, gwamna mai girma Sardaunan Kano, ya ce, "Wallahi na yi ta ƙoƙarin in samu lokaci in zo in kawo cek ɗin nan da kaina, amma abubuwa sun min yawa, ko ba na so lokaci ta tafiya, shi sa a yi haƙuri malam, na ce a zo ga cek na naira miliyan 9. Abinda ne niyya shine naira miliyan 10, amma in na kai miliyan 10 sai majalisa ta sa hale mu. Saboda ga miliyan 9, a je a ci gaba da aiki, zan kuma ciko naira miliyan 1."
Kuma bayan nan ya ci kowane miliyan 1, ya ba da injinan generators guda biyu, wanda in dai ka ji an kunna generator a masallacin nan, generator da mai girma Sardaunan Kano ya bayar ne, da sauran abubuwan da ya. Sannan da Malam Rabi Zakariya, tsohon shugaban ma'aikatan jihar Kano, wanda duk yawanci abin da ya shafi Darul Hadis da gwamnati shine wanda yake shiga ya ruwa ya tsaki kuma a sami nasara, alhamdulillah. Da tsohon gwamnan jihar Kano marigayi Alhaji Muhammad Abubakar Rimi, wanda mutane da yawa da suka ji da karatun Darul Hadith to ta sanadiyar ne, domin shine wanda a baya ya tsaya tsayin daka wajen ɗaukar nauyin karatun Darul Hadis a CTV da sauran gidajen rediyo, wanda wani lokaci har mutane sun kai suka ma akan cewa da Allah ya daina ɗaukan nauyin wannan karatun, saboda ana kawo wasu abubuwa da wanda ba su dace da mutanen Kano ba, ba su dace da malaman Kano da sauran irin wannan maganganun. Ya ce to ni dai ina yi ne saboda Allah, kuma inda yake karatun nan jami'a ce, in akwai wani abu ba daidai ba, ba laifina ba ne, laifin jami'a ne, ni zan ci gaba da bayar da taimako. Saboda ya ba da taimako da yawa da su gaba ɗaya gungun wato trustees amintattu na wannan foundation ɗin, wanda suka hada da shi wanda ya kula da ginin, Alhaji Kabiru Kolo, wanda na sani duk wanda ke sauraron karatun malam yana jin maganansa. Kuma alhamdulillah muna gani ingancin aikin nan da aka yi, gashi shekara 10 har yanzu aikin nan in aka ce maka je ka nuna inda ya tsage a jikin ginin nan, an haɗa ka da aiki. To kaga wannan wato wani abu ne na ayaba masa shi da ya jagoranci aikin, da Alhaji Umar Idi, da kuma sakatare na wannan kwamiti na amintattu na cibiyar Darul Hadith Foundation, shine BM Tijjani, Dr. BM Tijjani Bamanga Muhammad Tijjani, wanda shine sakatare na su waɗannan wato ainihin trustees. Muna addu'a kuma da fatan alkhairi ga manyan malamanmu na jihar Kano waɗanda suka yi ta ba da shawarwari da kuma jan hankali da addu'o'i don ganin cewa musamman bayan rasuwar malam, ganin cewa wato abubuwa da malam ya dasa sun ci gaba da tafiya, al'amura kuma sun daidaita a wannan cibiya don ci gaban addinin musulunci da musulmai. Da yawa daga cikin malamai sun yi abubuwa da yawa wanda wasu ma sai daga baya muke ji ƙoƙarin da suka yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Daga cikinsu akwai Imam Ahlus Sunna wal Jama'a Sheikh Abdul Wahab Abdullah, Allah ya kara masa lafiya, da Dr. Bashir Aliyu Umar, Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemo, limamin masallacin Sheikh Ahmad Tijjani Sheikh Muhammad Nasir, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, da sauran malamai da yawa waɗanda sun yi ƙoƙari sun ba da shawarwari, kuma ko bayan al'amura da suka tabbata sun ci gaba da ba da shawarwarin yadda za a ci gaba da gudanar da al'amura, saboda suna ganin cewa Darul Hadis wani alkhairi ne da aka kafa wanda bai kamata a yi wasa da shi ba, ya zama da wannan alkhairi ya balbalce, kuma wannan zai zama wani abu mai kama da cin amana na shi wanda ya kafa wannan cibiya da waɗanda suka yi hoɓɓasa wurin wato haɓaka ta har ta kai inda take. Muna godiya mai yawa da fatan Ubangiji ta'ala ya fi mu yabawa, ya gode wa uba jagora mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda shine ya uwa ya makarbiya, daman ƴaƴansa ne, kuma ya tsaya tsayin daka ba dare ba rana wurin ya tabbatar da cewa cibiyar Darul Hadis ta ci gaba da tafiya yadda ya kamata. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya saka duk gaba ɗaya 'yan majalisarsa da alkhairi, kama daga mai girma wazirin Kano, wanda shi ne ya zama ko mai martaba sarki ya sa ya zama shugaban kwamiti na duba al'amura na Darul Hadis tun daga wato bayan rasuwar malam har zuwa lokacin da aka naɗa limamai, har yanzu nan da shawarwarin da suka bayar duk su ne wannan kwamiti ɗin ƙarƙashin shi wazirin Kano da limamin Kano da Matawallen Kano da shugaban malamai na jihar Kano da Malam Faruk a sakatare, a matsayin sakatare, su ne suka duba al'amura suka kuma ba da shawarwari a rubuce ga mai martaba sarkin Kano.
To duk 'yan majalisar sarki daga kan wazirin Kano har zuwa kan mai unguwa, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi da ai duk majalisa tun da hakimi yana ciki, da mai girma ɗan Lawal hakimin Gwale, shi ma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan dattijan unguwa, wannan unguwar ta Tudun Yola ta zama zakaran gwajin dafi. Ya kamata a ce sauran unguwanni in suna yi su ƙara, in kuma ba sa yi su yi koyi da wannan unguwa da dattijanta, cewa wannan unguwa Allah ta'ala ya hore mata dattijai tsayayyu jajirtattu waɗanda maslahar al'umma ita ce kawai a gabansu, kuma in dai sun sa maslahan al'umma a gabansu, ba dare ba rana ba gajiya ba zama ba tsayawa, sai sun ga sun cimma abin da yake shine maslaha. Su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Ɗaliban Darul Hadis na kusa da na nesa, na zuwa masallaci da waɗanda suke jin karatun Darul Hadis a kafafen sadarwa ma gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Hakanan iyalan malam, waɗanda za ku yi mamaki cewa akwai wasu abubuwan na tafiye-tafiye na zuwa wasu guraren da ake yi, wallahi da su ake yi, da su ake yi, saboda ai wanda zai faɗi yanda al'amari yake ba kamar wanda yake iyalin malam ba ko? Matayensa da malam ya rasu ya bari, da su aka yi ta wannan gwagwarmaya, da su ake zo ce ga abin da suka sani, ga abin da malam ya ce musu, ga abin da yake faɗa, ga abin da to su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya biya su da gidan aljanna. Dukkanin sauran masu hidima, masu ɗaukan wannan karatun suna tura mutane da yawa, suna wasu guraren suna saurara sakamakon ci gaba da aka samu na yanda ake iya a saurari karatu wurare daban-daban. To su ma wannan ƙoƙari da suka yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Za a gani kullum za su zo akan lokaci, ba ran da muka fara karatu a ce masu jona ba su zo sun jona ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Haka nan masu shirya wurin zama, su Malam Kabiru ne, da an lokaci yayi a ɗauko kujera, a ɗauko tebur, a goggoge, a zauna. Allah ya saka musu da alkhairi. Godiya ta musamman ga maji daɗin Darul Hadith, Alhaji Dr. Ibrahim Gerawa. Wannan sunan tun malam yana nan sai ya bashi wannan mukamin, ya bashi mukamin maji daɗin Darul Hadis. Kuma akwai PA ɗinsa baban gida biya musu, ya ce kai kuma sunanka jakadan alkhairi. Wajen lokacin da aka gan shi alkhairi ne. To waɗannan wato sun yi alkhairi, sun yi abubuwa da duk mun gani, kuma har yanzu suna kan yi. Da yawa daga cikin karatuttuka da ake sawa na malam da wanda ake yi daga bayan malam, har yanzu wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin waɗanda suke ɗaukar nauyin waɗannan karatuttukan a gidajen rediyo. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan shugaban kamfanin A&A, Alhaji Ali, wanda shi ma ɗaya daga cikin waɗanda suka ɗauki nauyin sa karatu ne a wata kafar yaɗa labarai, a Alhaji Agilo, wanda shi ma ya ɗauki nauyin saka wannan karatu din. Sannan akwai shugaban kamfanin TM Yola, wanda shi ma makoci ne, ɗan uwa, kuma shi ma ya ɗauki nauyin saka wannan karatun Sharhu Sunna a Africa TV. Ba mu ma sani ba sai na je Africa TV zan yi wani program cikin azumin nan, sai suke faɗa cewa gashi wani bawan Allah mai suna kaza kaza ya ɗauki wannan nauyin sa karatun a Africa TV. Allah ya saka masa da alkhairi. Godiya ta musamman ga malamina Sheikh Dr. Qasim Ramadan. Wato in nace malamina za a yi mamaki, ya ce malam ai haka ko wasu haka suke su tawazu su ce malamina. A ba tawazu ba ne ba, yanda nake faɗa maka magana haka take. Malamina ne da ya koyar da ni tun shekara 30 da suka wuce. Koyarwa ta ka zauna a koyar da kai, a koyar da kai a cikin aji, a koyar da kai karatu. Wannan bawan Allah mun gani tun da aka fara karatun nan yake ne da zuwa ya zauna. Shi sa wato wani lokaci ina karatun sai in ji ma wani nishadi kuma in saki bakina. Saboda na san ina rawa nama ya na jaka ko na san in na wuce za a yi, ina da waigi a bayana. In ma ba a yi min a lokacin ba, an fita za a ce a to abu kaza da kace, wato abu kaza da kaza da kace, Wato ainihin ba daidai ba ne, ko ga abin da ya fi zama daidai. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan akwai Professor Ahmad Murtala, wanda shi ba ɗaya ne daga cikin limamai da manya-manyan ɗalibai na malam da kuma Darul Hadis, wanda gudunmawansu a wannan cibiya ba ta da buƙatar sai an faɗi cewa ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Allah Maɗaukakin sarki shi ma ya saka masa da alkhairi. Akwai wanda shi Malam Kasim kuma shine na'ibi na ɗaya a wannan masallaci, da Malam Abdulwahid Ahmad Muhammad na'ibi na biyu, wanda da abubuwa da kuke gani na a shirya karatu, a shirya lasifika, a kunna inji, a bisa wani lokacin za ku gani an shigo bai zauna ba, ya fita, ya tafi waje kaza, ya dawo, baya samun nutsuwa sai ya tabbatar da cewa komai na karatuttuka sun tafi kamar yadda aka shirya. Shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, da sauran limamai da ladanai da masu kula da shige da fice, 'yan agaji da masu kula da tsaftar masallaci, da dukkanin sauran al'ummar musulmi waɗanda suke na nesa da na kusa, da wasu mun san ma gudunmawar da suke bayarwa, wasu ba mu sani ba, suna ba da gudunmawarsu a ɓoye, ko za a kawo wani abin, ko za a ce an yi abu kaza, wanda ya ce a yi ba bai bari a san wane ne ba. To duk gaba ɗaya wannan yana tabbatar da cewa sun yi ne saboda Allah Maɗaukakin sarki. To Allah ta'ala ya fi mu yabawa, Allah ya sanya musu ladan wannan abin da suka yi a cikin mizanin su ranar da za a auna musu aikin su a ranar alkiyama. Akwai mutane da yawa waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya, wasu da yawa nan masallaci muke sallah da su a ɗan wannan lokaci ɗin, Allah ya karɓe su, wasu ma a cikin wannan azumi ɗin. To da su da sauran duk magabatanmu, Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah Maɗaukakin sarki ya haskaka makwantansu, Allah kuma ya sa aljanna ta zama makomanmu gaba ɗaya. Akwai marasa lafiya waɗanda suke wasu a gida, wasu a asibiti, duk gaba ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta mu da lafiya. Akwai mutane da yawa da suka yi ta faɗan bukatunsu cewa a sa su a addu'a, ai kaza, ai kaza, suna da buƙata kaza, wasu ce suna da bukatu. To dukkaninmu gaba ɗaya da muke da bukatunmu a wajen Allah, ya Allah ka sani imaninmu da itiqadinmu, abin da muka kudirce a rayuwa shine ba wanda zai isa ya biya mana bukatunmu in ba kai ba, kuma kai ne kaɗai mai biya mana buƙata. To Allah, muna kawo dukkanin bukatunmu da sauran musulmai waɗanda suka faɗa da waɗanda ba su faɗa ba, Allah ka fi mu sanin bukatun nasu. Allah Maɗaukakin sarki ka biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Ya Allah, wannan cibiya ta Darul Hadis, Allah ka ci gaba da taimaka mata, Allah ka ci gaba da tallafa mata, Allah ka ci gaba da ɗaukaka ta. Duk wani abu da zai zame mata cikas ko tarnaki, Allah ka fi mu saninsa, Allah kai mana maganinsa, Allah kai mana maganinsa, Allah kai mana maganinsa. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.